Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Kada ku manta dai, idan wani ne ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 18. Jini na da na Anti Sadiya zai ƙara haɗuwa a yanzu. Daman kuma ita ce favorite ɗina. Murmushi Surayya ta yi, haka mami ma, dan duk ba su kawo komai ba, bare su gane abin da yake nufi. Shigowar Saddiƙa ta saka suka kalli ƙofa. Ya Allah, abin har ya kai haka? Ta faɗa tana ƙarasawa jikin gadon. Wallahi kuwa, har da ƙarin jini. Mami ta gaida sannan ta ƙurawa Sadiya ido. Mami, dan Allah ku dawo mata da yaranta. A jiya zuciya mami ta sauke kafin ta ce, gani kuke kamar bana son Sadiya ko yaranta? Shiru suka yi, babu wanda ya iya cewa komai. Ita kuma ta ci gaba da cewa, to ba haka ba ne. Ku sani daga ranar da muka nuna mun damu da yaran, to daga ranar Yazid da iyayensa za su samu lagon mu. Za su yi amfani da damar ne su riƙa ƙuntata mana, kuma ba za su dawo da yaran ba. Amma idan muka nuna masu ba mu damu ba, wallahi da kansu za su dawo da su. Kuma ko ba su dawo da su ba a yanzu, na tabbatar yaran nan in suka girma za su nemi uwarsu. Allah ya sa haka shine mafi alheri. Cewar Saddiƙa, kin yi masa kwatancen? Eh, ya gane ma, ya ce yanzu zai zo ya duba ta. Faruk ƙara haɗe rai yayi, ya ji wani baƙin ciki da baƙin kishi ya turnuƙe shi. Ya kalli Saddiƙa ya ce, ni fa bana son Affan ɗin nan ko kaɗan. Ai kuwa baya da matsala, kuma yana da kirki da jan mutane a jiki. Ko ma dai menene, bai dace da ita ba. Saddiƙa za ta yi magana aka turo ƙofa. Affan ne tare da Lawisa, dukkansu da manyan ledoji biyu a hannu. Ƙarasawa ya ita kuma ta ajiye ledojin a gefe. Har da ɗawainiya haka? Babu komai Anti Saddiƙa, ya mai jiki? Da sauƙi. Ɗazu ma ta farka an yi hira da ita. Ba ta daɗe da komawa bacci ba. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Ita ma Lawisa duba ta yi, sannan ta sanar masu da momi ma ta ce a duba ta. Tunda Affan ya shigo, Faruk ya ƙura masa ido har sai da ya gane hakan, amma dai ya basar. Tunda aka kawo su gidan Najma take kuka, ta yi kuka har ta yi bacci, amma tana tashi ta ɗaura daga inda ta tsaya. Suna jin kukan nata amma suka yi banza suka ƙyale ta, babu wanda ya damu a cikin su bare ya rarrashe ta. Bangaren Yazid kuwa yana tare da Lukman, yana kuma labarta masa duk irin abubuwan da suke faruwa, sannan ya ƙara da cewa, kaga dai Umma ita ta dage in ɗauko yaran nan, babu wanda ya yi maraba da su. Har tsoron komawa nake, kukansu har cikin raina haka nake ji. Ba zan fasa faɗa maka cewa ka yi kuskure ba. Raba yaran nan da mahaifiyarsa yanzu kam dama akwai matsala. Ita kam bana tunanin tana lafiya a yanzu. Ina ganin me zai hana ka mayar mata da yaran kawai. Idan kai aure sai ka kwashe su ka mayar hannun matarka. Abu ne mai wuya mahaifiyarta ta karɓi yaran idan na mayar. A gabanka aka yi komai, Lukman. To shin su yaran meye laifinsu da suke fuskantar tsangwama ta kowane ɓangare? Ni kaina abin da nake tambayar kaina kenan a kullum. Amma dai na san na yi wauta. Ina jin a jikina ban yi wa Sadiya adalci ba. Ai ba yanzu ya kamata ka faɗi wannan ba. Yanzu dai ka je ka ga halin da suke ciki kafin ka koma gida. Sannan ka kwantar musu da hankali. Kai ya gyaɗa sannan suka yi sallama da Lukman. Tun daga zaure yake jin kukan Najma har tana kakarewa. Sai dai ga mamakin sa yana sallama ya gan su biyun duk a tsakar gida. Ita Najma na kuka, Ihsan kuma tana zaune gabanta tana tsotsar hannu. Da sauri ya ƙarasa gabansu ya zauna, ga uban sauro a tsakar gidan. Waye nan? Ya ji muryar Umma daga ɗaki. Ni ne, ya furta a sanyaye. Maryam ce ta fara fitowa tana ɗan sosa kai. Yanzu na ci bara na musu shimfiɗa. Shiru ya bai ce komai ba. Umma ta ce, ai Fatima kamata ya ta yi musu shimfiɗa kafin ta yi bacci. Dan ni kam ai ba ni aka kawo wa reno ba. Bare na yi jigilar yara. Nan ma bai ce komai ba, sai dai kawai tambaya da ya ko sun ci abinci. Yaya, babu yadda ban yi ba, amma suka ƙi ci. Kawo min abincin. Kai ta ɗan sosa ta kasa magana. Babu abinci fa, ya yake wani kame kame, ki faɗa masa gaskiya. Umma ta faɗa kai tsaye. Umma, yara ba su ci abinci ba, kuma a kasa ajiye masu, to ya kake so a yi ne Yazid? Sun ƙi ci, har ɗure muka masu suka zubar. Kuma ka san yanzu dai abinci a hannu a hannu yake. Tunda ba za su ci ba, akwai masu buƙata. Mikewa ya tare da faɗin ina zuwa. Da sauri ya fita, ya ɗan jima bai dawo ba, sai gashi ya dawo da take away na tuwon semovita, miyar agushi da bobo, sai 'yan biskit da ya saya masu.
Da kanshi ya ba su abincin, ya lallaɓa su sosai suka ci. Suna gamawa a jikinsa Ihsan ta yi bacci, ita ma Najma ta kwanta kan cinyarsa, yana ɗan musu fifita saboda sauro. Haka har suka yi bacci dukkansu. Yana zaune ya kwaɗa Maryam kira, ta fito. Kin musu shimfiɗar? Eh ya Yazid. Na saka musu gidan sauro ma. To mu je na kwantar da su. Sai da ya kwantar da su sannan ya kalle ta. Ya ce, Maryam, dan Allah ki kula min da su. Yanzu suna tare da kewar mahaifiyarsu ne. Kai kawai ta gyaɗa, ya fiddo 1000 ya bata, da safe sai a ƙara a break. To yaya, sai da safe. Allah ya kai mu. Yana kwance kan gado sai juyi yake, ya rasa ya zai yi. Sadiya ce kawai ke faɗo masa a rai. Lokacin take kuka tana roƙonsa ya mayar da auren su ko dan yaranta. Anya na miki adalci, Sadiya? Ya faɗa a sanyaye, sannan ya ja numfashi da ƙarfi. Mene ke faruwa da ni? Me yasa na biyo son zuciya na cutar da yarana da kuma Sadiya ta sadaukar min da rayuwarta? Ya saka hannu ya damƙi fuskarsa. Kallonsa kawai take tana mamaki kafin ta ce, kaga, ka tashi Affan. Dan zaka roƙe ni abu ba sai ka durƙusa min ba. Kada ka manta numfashi ma ina yi ne domin ku. Kuma lokacin da mahaifinku zai rasu ya bani amanar ku, kuma ya ce kar in bari wani a cikin ku yayi kukan maraici. Sannan kuma in ba ku tarbiyyar da har abada ba za ku ɗauko masa abin kunya ba. Na san kuma na ba ku tarbiyya, na gatanta ku. Duk wani abu da kuke so nakan yi ƙoƙari na taya ku so. Amma Affan, a yanzu ni me yasa ba za ka so abin da nake so ba? Lawisa ta ɗaura hannu kan cinyar Mommy tare da faɗin, Mommy, kada ki manta irin son da ya Affan yake yi wa Nashwa. Ni na san dama hakan zai faru. Wannan ai ba Nashwa bace, kuma kama da wane ba ta wane. Ina kallon ta ne a matsayin Nashwa. Nashwa ta ce Allah ya dawo min da ita. Mommy, dan Allah ki taimaka min, ki tausaya min, kar ki hana ni, kar ki bari na rasa Sadiya. Kansa da dafa tana murmushi ta ce, na amince, amma ina so ka auri Aida ko bayan ka auri Sadiya, ka yi min alƙawari. Shikenan, na amince Mommy. Louise ta sake yin murmushi. Yayi da alama dai mata biyu zaka zauna da su a rayuwarka. Zan yi magana da uncle ɗinku a can Yola. In ya so sai su shirya zuwa next week su je. Idan ta kama ma kawai a bayar da sadaki, sai a tsayar da rana tunda bazawara ce. Ba wani jan abin za a yi ba ai. Duk yadda kika tsara yayi Mommy. Kana zuwa wurin Aida kuwa? A tun last week ban koma ba, but muna waya. Ka dai yi ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu insha Allahu. Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Yana shiga ya faɗa kan gado tare da ɗauko waya ya kira nambar Sadiya, sai dai har ta gama ringing ba a ɗaga ba. Ya kuma kira karo na biyu. Shi ma har ta kusa katsewa ta ɗaga. Lu'u-lu'u, ya furta lokacin da ta ɗaga. Yana jin sautin murmushinta. Jiki ya ƙara sauƙi ko? Eh, alhamdulillah. Ai na fara cire komai a raina. Ki cire gaba ɗaya ma, Allah yana tare da ke. Haka ne, fatan kana lafiya. Lafiya lau, wani albishir zan miki, amma dai sai na shigo gobe. Kenan baka so na yi barci yau? No, ai albishir na ce. Kin ga kenan abin farin ciki ne. Ni dai gaskiya a faɗa min. Lu'u, maganar ba ta waya ba ce. To ai da sai ka ƙi faɗa min, sai ka zo kawai a yi ta. Afwan, zumuɗi ne ya saka na yi siɓil da baka. To ai ko hint ne ka bani. Okay, but ki min alƙawarin zaki bani goron albishir. An gama yallaɓai. Yanzu muka gama magana da Mommy, ta ce min ƙilan next week za a turo gidanku tambaya kuma har da sadaki. Tana da kwance ta miƙe. Joke aside, Sadiya, I'm not joking. Alhamdulillah, finally dai zaki zama tawa Sadiya. Hannu suka ta rufe fuska kamar yana gabanta, sai kuma ta buɗe. Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin. Ta furta a daidai lokacin kuma aka turo kofan aka shigo. Ajiye wayan ta yi, shi kuma da ido yake kallonta. Lafiya? Ta tambaya tana kallon Faruk. Still bai magana ba har sai da ya ƙarasa jikin wardrobe sannan ya jingina da ita. Mene aibuna? Ya furta a sanyaye. Idanuwa ta limshe sannan ta cije labbanta. Faruk, dan Allah ka haƙura. Ka daina magana akan abin da ba zai yiwu ba. Mene zai hana shi yiwuwa? Kallon shi ta yi sai kuma ta miƙe a gigice. Ka ga yadda ka koma kuwa? Faruk, wani irin so ne wannan? Ka yi hauka ne? Ya kamata ka farka daga wannan mummunan mafarkin. Kin san wani irin jinya na sha kafin na iya haƙura da ke a wancan lokacin? Shi ne kike tunanin a wannan lokacin zan iya? Murmushi ya yi tare da cewa, ba zan iya haƙura ba a wannan karon. Ba zan taɓa bari ki suɓuce mini ba. Yana gama faɗa ya wuce da sauri. A falo ya tarar da Mami zaune kan kujera. Surayya na mata yankan farce. Mami, ya faɗa tare da zama a ƙasa gabanta. Faruk, lafiya kuwa?
Mami, idan na roƙi ki alfarma za ki min? Idan har zan iya. Mami, aure nake so. Aure? Ta maimaita da mamaki. Surayya ta saki baki tana kallon sa. Eh mami. To amma Faruk, kana ganin dadanka za ta yadda, za ta amince ka yi aure at the age of 24? Eh mami, ai ke ce uwata. Duk abin da kika ce ba za a musa ba. Naji. Iyayen yarinyar fa? Idan har kun amince, su ma ba su da matsala. Wace ce? Sadiya ce mami. Wace Sadiya? Ta sake tambaya dan ba taɓa kawowa Sadiyar ta yake nufi ba. Mami, ta gidan nan, Maman Najma. Dafe kai Sadiya ta yi dan ta fito kenan ta ji wannan ɗanyen aiki da Faruk ya. Ita kuma Surayya hannu ta saka ta rufe baki tare da zaro ido. Miƙewa Surayya ta yi, mami ta kalle ta sannan ta ce ta zauna. Jiki babu ƙwari ta zauna tana kallon Faruk yayin da shi kuma yake kallon ƙasa. Sadiya kuwa da sauri ta juya tana hawaye. Faruk, ka faɗa min gaskiya, ko dai tsokanar mu kake? Ɗago manyan idanuwansa yayi wanda suka rine ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke. Ita kanta mami ta tsorata da ganin yanayinsa. Tuntuni nake da abin a raina, da farko na ɗauka shaƙuwa ce da kuma tausayi, amma daga baya na gane hakan. Mami, na yi ƙoƙarin na danne kar wanda ya sani, amma na kasa fin ƙarfin zuciyata. Ki tambaye ta ki ji, wallahi ciwon da ya kwantar da ni a asibiti kenan. Ita kuma tana jin haka shine daina zuwa inda nake. Mami, duk da na san matan aure ce a lokacin, ji nake kawai idan ba ita ba, ba zan iya kula kowace mace ba. Sai kuma gashi yanzu ta rabu da mijinta, ana so a bata wani. Mami, don Allah ki taimaka min kar na rasa ta. This is serious. What? Surayya ta furta cike da mamaki. Surayya, tashi ki bar nan. Mam, ki tashi na ce, ba na son musu. Jiki babu ƙwari haka ta miƙe ta wuce. Mami ta mayar da kallonta ga Faruk, ta ga yana goge hawaye. Ka kwantar da hankalinka. Ai ba a riga an ɗaura ba. Ka ga dai ciwon ka mun samu ya warke. Kar ka ƙara ɗago mana shi. Tashi zauna nan mai magana. A sanyaye ya miƙe ya zauna a gefenta. Faruk bai amsa ba, bai kuma ɗago ya kalle ta ba. Ba zan hana ka Sadiya ba, amma ba na so na tauye maka haƙƙi. Na farko, Sadiyar nan ta baka shekaru 3. She's 26, you are 24. Faruk, you are still young. Sannan Sadiya a yanzu bazawara ce, har da yara biyu, dan ma ɗayar ta rasu da uku za a ce. Kai kuma saurayi ne ɗanye, yanzu ma ka fara tasowa. Ka ji biyu ko? Abu na uku, ko da ni na amince da aurenku da Sadiya, bana tunanin dangin mamanka za su yarda, hatta dangin babanka wasu gani za su yi na zalunce ka. Yau da a ce Surayya ka ce, wallahi zan baka ita ko da ba ta so, amma ka zauna ka zurfafa tunani. Mami, ni ban damu da duk abin da za a faɗa ba, saboda a yanzu idan har mutane za a biyewa, to ba za a taɓa yin abin da ya dace ba. Mami, dan Allah ki taimaka min, dan Allah mami. Hannu ta saka ta shafa kansa, ya isa, ka je zan yi tunani a kai. Tana ƙarasa gabansa ta juyar da kai tare da haɗe fuska. Na yi laifi ko? Afuwan. Ni kan ban karɓi wannan ba. To ko dai na kama kunnuwana, ya faɗa yana riƙe kunna. Ni na isa na ce haka? Please a'a. Saukewa yana murmushi, so yake ya Ani and sister? Duk lafiya lau, mu ƙarasa ciki mana. Har sun juya suka ji hon, amma ba su yi tunanin gidan za a shigo ba har sai da mai gadi ya wangale gate. Nasir ne, ta furta tana tsayawa. Waye Nasir? Ya tambaya. Ita kuma ta ɗan saka hannu tana sosa kai cike da kunya. Oh, I understand. So ko dai na tafi? No, ka jira ku gaisa sai mu shiga ciki. Farhan ma tana son ganin ka, okay? Suna tsaye ya ƙaraso, fuskar nan ta cimar kuma Nasir ba laifi, black beauty ne. Ke, waye wannan? Murmushi ta yi duk da tsorace take da yanayinsa. Shine Affan da nake faɗa maka, cousin bro, saurayinki dai, ya furta da tsawa. Kallon shi Affan yayi cike da mamaki. Daman an daɗe da faɗa min kina cin amana ta, ban yarda ba. Gashi yanzu na gani da idona. Nasir, wace irin magana kake haka? Asirinki ne ya toni munafuka. Babu wani daɗin baki da zaki min. Kar ka sake ce mata munafuka. Idan na sake me zaka yi? Zan saka a fitar da kai daga gidan nan. To bari na dake ta sai na ga abin da zaka iya. Affan bai gaskata ba sai da ya ga ya ɗaga hannu ya wanke ta da mari. Kai, masu sauraro kuna ji fa, wai mari. Ɗan rintse ido yayi lokacin ya ji Nasir na faɗin, ai ba ta da wani da ya fi ni, saboda na riga na mata abin da ba za ta iya rabuwa da ni ba. Daman ka haƙura dan babu abin da ban sani a jikinta ba, so ko ka aure ta guntuna ce.
Yana buɗe ido ya tsinka wa Nasir mari har biyu, sannan ya fusgo sa ya fara bugu. Mai gadi ya kwaɗa salati, ita kuma tana kuka take roƙar Affan ya sake shi. Da ƙyar ma'aikatan gidan suka raba, lokacin har ya haɗa masa fuska da jini kuma ya yaga rigarsa. Kin ga Farhan, je ki driving ɗinsa zuwa asibiti. No need, zan iya. Ya kalli Affan, baka ci banza ba. Yana gama faɗa ya wuce, ya shiga mota ya tayar cikin ɓacin rai. Affan sai lokacin ya gaishe da Anni. Mu shiga ciki, Affan. A'a, zan wuce ne, ya furta da kakkiyar murya, sannan ya miƙe ya wuce kawai. Ai da kuka kawai take saboda duka biyu, ga mari ga tsinka jaka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kada ku manta ku danna like, sannan ku riƙa comment, gyara, tsokaci ko yabawa, sannan kuma ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.